Masu kallo, barkanmu da warhaka. Yau za mu kawo muku rahoto na abin tausayi da jimami. Wata mata ce wacce aka shiga cikin gidanta, aka yi mata fyaɗe, aka yanka ta, daga ƙarshe aka ɗauka yarinyarta aka jefa a cikin rijiya. Wannan abu ya faru ne a unguwar Kurna da ke jihar Kano. Sunana Hauwa Abdullahi daga Sirrinsu Media. Ku biyo ni don ganewa idonku.
Qul huwallahu gaba uku da Fatiha.
Amin. Amin don mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Inna anzalnahu gaba ɗaya.
Amin.
Ko za ki iya gabatar mana da sunanki?
Eh, sunana Halima.
To, ya dangantakanki da ita wannan da ta rasu?
‘Yata ce.
Ke kika haife ta?
Mm.
To, za ki iya gaya mana ko me ya same ta?
To, da dai ta yi amai da gudawa, ta aiko ta gaya min, ta ce tana yi, na ce ta sha magani. Na ce ta sha magani, sai ta uwarta za ta je gobe, na ce i za ta je in Allah ya kai mu. Shikenan kuma da dare yayi shine sai aka aiko min hakan. An shiga an yanka ta, an saka yar rijiya. To ni dai abin da nake fata, Allah bi mata hakkinta. Allah bi mata hakkinta, kuma Allah Ubangiji ya tona asirin wanda suka yi mata wannan abu, kuma idan asirinsu ya toni, ina so a bi min hakkin ‘yata da ta yi min wannan abu. Ina so a bi min hakkinta, kuma ya ce mai tausayi, yarinya yar daraja, tana jin tausayi na, duk abin da zai bata min rai ba ta ƙaunarsa, gwara ran ta ya ɓaci da nawa ya ɓaci. Kuma tana taimaka min sosai fiye da yadda ba kwa zato.
To, na ji an ce an shiga an yanka ta. Shin faɗa suka yi da wani ko kuma dai iska ce?
A'a, gaskiya basu, ni dai wannan ne kuma ban sani ba. Ni dai bata yi faɗa da kowa ba. Gaskiya ƙiyayya ce kawai.
To, ya labarin ‘yar tata, an same ta?
Eh, an same ta a cikin rijiya. Suka saka ta suka rufe rijiya.
Da ranta ko kuma?
A'a, ta mutu. Yanzu tare suke ma asibitin. Ina fata Allah ji kanta, Allah gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah kyauta makwanci, Allah kai ta da sa'a.
Assalamu alaikum baba, ko za mu iya sanin sunanka?
Ɗahiru.
Ok. To, ko ya kuke da wannan baiwar Allah da ta rasu?
Ya ta ce.
Mahaifi?
Ta ciki na.
To, me za ka iya cewa game da abin da ya faru da ita?
In ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kanta, Allah gafarta musu. Wanda suka yi wannan abu kuma Allah tona musu asiri.
Baba, lokacin da ta taso ba ta da wani abokin faɗa a area ko lokacin da take budurwa haka?
Eh, gaskiya ban san shi ba, amma tana da abokin faɗa ban san shi ba. In tana da abokin gaba ban san shi ba.
Ba a samu matsala wajen neman aurenta ba?
Ba a samu matsala ba. Zaman zama ɗaya aka yi, na ce a tabbatar ki fidda wanda kike so kawai, kar ma ki wahal da jama'a. Ta ce shi take so. Na ce to duk saura kawai su haƙura, kuma haka aka yi.
Ba a samu kuma matsala
ba? Ba a samu wata matsala ba.
To baba, ka halarci asibitin ne?
A'a.
Ko police station ɗin?
A'a. Ban halarta ba.
Ko za ki iya gaya mana sunanki?
Sunana Binta Musa.
To, ya dangantakanki da wannan mamatan, ko in ce wacce ta rasu?
‘Yar uwata ce.
‘Yar uwarki, ƙanwarki ce?
‘Yata ce.
Ok, ‘yarki ce.
‘Yata ce.
To, ko za ki iya gaya mana me ya faru da ita?
To, mu dai tunda muna cikin gida, ba mu san abin da ya faru da ita ba sai da ɗan uwanta ya zo tukunna. Kawai ni bacci ya ɗauke ni, kawai sai jini ya ce, "Mama, mama, mama." Na taso da gudu, na ce, "Menene?" Ya ce min an yanka Farida, an ɗauke Shukura. Na ce, "Suna ina? Yanzu suna ina?" Ya ce min shi bai san inda suke ba.
An yanka ta kuma?
An yanka ta.
To, faɗa suka yi da wani aka yanka ta a cikin gidan ko kuma dai tana da iska ne?
Wallahi tallahi Allahu a'lamu, ba ta da iska.
Ita kaɗai aka zo aka samu an yanka ta?
Ita kaɗai aka samu a cikin gidan, mijinta ya zo ya buɗe gidan ya ganta.
To kuma ita yarinyar nata fa?
Ita yarinya ɗaukar ta suka yi suka sa ta a rijiya.
Kuma ba ta da iska?
Babu.
To mijin nata dama suna tare ko shi ma bayan ya shigo ne ya ga hakan ta faru?
Bayan ya shigo baya nan, ya tafi kai ango. Shi isa ma ya dare baya yin dare a gurin aiki.
Sai ya zo ya tarar da
Eh, sai ya zo ya kwankwasa gida, ya ce ya kwankwasa ya ji shiru ba a buɗe ba, sai ya bankara ƙyauren ya shiga. To shine yana shiga kawai sai ya ga wannan ikon Allah.
To ko za mu iya ganin gawanta?
To ai gawar ta bata nan, tana asibiti.
Asibiti da daddaren ne kenan aka ɗauka aka kai asibiti ko kuma?
Tun daren suka ɗauka.
Kuma lafiyar ta ƙalau ba ta da iska?
Lafiyar ta ƙalau, ba abin da ya same ta. Da yamma ma sai da ta yi waya gida. Nan sai da ta yi waya ta ce tana gudawa. Aka ce mata, na ce ki sha magani. Ta ce na sha ma wallahi jikina yi sauƙi. Da yake dama haka wani lokaci da yake ba ta da daɗin ciki, wani bin sai ki ji ya ɗan lalace mata.
To ba kwa tunanin ko ta yi faɗa ne da makota?
Wallahi ba abin da ya haɗa ta da makota. Ko a yanzu Ita kaɗai ce a gidan.
Kuma gidan ita kaɗai ne?
Ko a yanzu ka je kika tambaya, wallahi ba abin da ya haɗa ta da makota. Farida mutuniyar kirki ce.
Alaikum malam, zaka iya gabatar mana da kanka?
Suna na Sagir Dahiru Abubakar Kurna.
Ko ya dangantakanka da ita wannan wacce ta rasu?
Ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya.
To ko za ka iya gaya mana me ya same ta har ta rasu?
Wallahi lafiya lau, mun ma yi waya da ita da safe. Kuma da daddare kan 11 mijinta ya kira ni a waya yake ce min da yake ya je kai amarya bai dawo da wuri ba, ya sun je kai ango. To bayan ya dawo ko tunani yake yi, haushi ta ji bata buɗe gidan ba, sai ya kira ni a waya. Bayan ya kira ni yake ce min ai ta ƙi buɗe gidan. Sai na ce to ga nan ina zuwa. Da na zo kawai sai na tadda shi yana birgima, ashe har an kashe ta ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
To su waye suka kashe ta?
Wallahi wa ya sani? Ba wanda ya san waye su waye suka kashe ta.
Haka kawai a gidan aka zo aka tarar ta rasu?
Ƙwarai kuwa, don saboda shi da ya shiga sai ya tadda sai ɗan ƙaramin ɗan nata, sai ita kuma 'yar ƙarama tana cikin rijiya bayan sun kashe ta.
To ko dama tana da iska ne?
Ba wani iska da yake tattare da ita.
Gidan nasu fa ita kaɗai ne ko kuma da mutane?
A lafiya lau, ita kaɗai ce, ba ta da kishiya.
A cikin gidan?
Ƙwarai kuwa.
Ba kowa kuma gidan zaman mutum ɗaya ne?
Ba kowa, zaman mutum ɗaya ne a ciki.
Kuma ka tabbata ba ta da iska?
Babu.
Me 'yan sanda suka faɗa game da haka?
To 'yan sanda dai sun yi abin da ya dace, sun zo sun yi duk binciken da ya kamata su yi, sun tafi da gawar, za su sake wani binciken kan su zo su faɗi dukkan abin da ya kamata, abin da suka gani za su zo za su faɗa.
To yanzu an dawo da gawan ko kuma yana can gurin 'yan sanda?
A yanzu muna jira za a kawo ta domin a sallace ta.
To Allah ya ji kanta.
Amin, amin.
Mun gode. Za ki iya gaya mana sunanki?
Sunana Firdausi.
To Malama Firdausi, ya kike tsakaninki da marigayiya, ko in ce menene dangantakar ku?
Yayata ce.
Uwa ɗaya uba ɗaya?
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Da kuka ji maganar rasuwarta, ya kuka yi, ya kika ji a ranki?
Gaskiya mun gigice, don sai da ma muka je unguwar.
Kuma
Muka je unguwar muka ganta a cike dam da mutane.
To faɗa muku aka yi kuka ji ko dai?
Da ma'aikata. Eh.
Daga nan gida?
Faɗa mana aka zo aka, yayanmu ne ya zo ya gaya mana, tun da sun riga da ya je gidan sai da ya gaya mana.
To wannan yaron da nake gani fa?
Shine yaron nata.
Kuma an ce akwai wanda aka jefa a rijiya.
Eh, da akwai mace Shukura.
Dama yaran ta nawa ne?
Biyu ne, daga Shukura sai wannan.
Wacce ce babba?
Ita ce babba, shekarar ta 3.
Ok, shi kuma wannan fa?
Ɗaya ne ma, sai wata 1 da ya ƙara.
Ma'ana dai wannan take goyo?
Eh, shi ne take goyo.
To shi wannan a ina aka same shi?
A wajen 'yan unguwa.
A hannunsu?
A wajen shi muka anshe shi.
Malam, ko za mu iya sanin sunanka?
Sunana Abba Abdulmumin Shu'aibu.
To ya dangantakarka da wannan baiwar Allah?
Matata ce.
Kun daɗe da aure?
Mun daɗe, muna da kimanin shekara 5.
Yaranku nawa?
Biyu ne.
Biyu, mace da namiji ko duka maza?
Mace ne da namiji.
To me za ka iya faɗa akan wannan abu da ya faru?
Ni duk na tattara na bar wa Allah. Allah.
Ko za ka iya gaya mana kaɗan daga cikin abin da ya faru?
Ai ba na iya sanin abin da ya faru ba, tunda ni ma koma ne kawai na tarar da hakan ta riga ta faru.
To a yaya ka je ka tarar da ita?
Na tarar da ita ne, ban san yanka ta aka yi ba, a'a wani abu aka kafa mata ne, ban sani ba. Kawai dai na dai shiga dai kawai na ganta a kwance a falo, a mace dai kawai.
Baka ga wani alaman jini a jikinta ko wani abu ba? Kawai ka tarar da ita ne?
A'a, jini kuwa gashi nan a kwance sosai ma kuwa.
An yanka ta. To su kuma yaran fa?
Yaran dai lokacin da na je gidan, da wuri nake koma gida, kamar 8 ko 7:30 na koma gida. To jiya muna da wani biki ne, sai misalin 10 da 'yan mintuna na koma gida. Na yi tunanin dai kawai ta rufe gidan ne sabida na je na yi dare, sabida muna ɗan samun matsalar hakan. To ne ta buga gidan har kimanin kusan minti 20 ina buga gidan. Na kira wayar ta ba ta shiga. Sai na je na samo abin da zan iya ƙoƙarin buɗe ƙofar. Da na je na samo abin da zan iya ƙoƙarin buɗe ƙofar, na zo na samu na buɗe ta ɗin ta wajen, na shigar da babur ɗina ciki. Ina zuwa falon kawai na tarar da haka. Na tarar sai ƙaramin yaron ita an yanka ta kuma ba ɗaya yarinyar. To a take a lokacin ne sai na kira babban yayanmu, sai nake gaya masa ga abin da ya faru, amma ban ga yarinyar ba. To su kuma bayan sun zo daga baya suna dudduba, sai suka ana buɗe rijiya sai a ganta ita kuma gata a cikin rijiya.
Ita yarinya?
Eh, an wullata.
Shi kuma ɗayan fa?
Ɗayan shi sun basa kawai. Da yake ba mai wayo ba ne, watansa 11 baki ɗaya kawai.
To a tsawon zaman ku da ita bata taɓa gaya maka akwai wanda irin ba sa ɗan jituwa ko akwai wani abu a tsakaninsu da na rashin daɗi haka, hayaniya ba?
Gaskiya ba na so in sa kowa a cikin matsala. Wayanda muke da matsala da su suna da yawa.
A tsakaninsu da ita kenan ko dukanku?
A tsakanina da su da kuma tsakaninta da su. Amma gaskiya ni ban da wani abokin rigima a layin nan, ita ma kuma bata taɓa gaya min akwai wata abokiyar rigimar ta ba.
To a wajen neman aurenta baka samu abokanan adawa ko kuka samu matsala haka kafin a yi auren ba?
Gaskiya ba a samu ba.
To a lokacin da ka je ka tarar da ita, wa da wa ka kira domin a kawo maka ɗoki?
Eh, ainihin layin namu akwai wata majalisa wadda ni ma nakan iya zama wani lokacin ana ɗan dafa shayi ne haka, a ɗan hira, a ɗan tattauna matsalar unguwa, kowa ya tashi ya tafi. To da na zo ne ta bugu ne ta bugu, sai ban sami sa'ar hakan ba, ba a buɗe gidan ba. Sai na ɗauki wayata sai na kira ɗaya daga cikin ɗan unguwar tamu da muke zama a gurin, da yake duk muna da lambobin juna. Sai na ce masa da Allah ka ara min abin da zan buɗe gidan nan mana. Sai ara min, bayan na buɗe kawai ina shiga na ga abin da ya faru. Ina fitowa sai na ƙwalla wani Jamilu kira a cikin, sai na ce ku zo ku gani an kashe mani matata, ga abin da ya faru. Dan da ma na buɗe gidan ina dai zaton dai da daddaren da aka yi shi, dan domin duk wata wuta ta gidan a kukkunne take. Dan hasali ma ko wayarta a jikin caji na tarar da ita, kuma ba a taɓa komai a cikin wurin ba.
To Da ita babu alaman an cire wani abu sassa na jikinta?
Gaskiya babu, kawai da illa iyaka na je na tarar da ita ne a buɗe kuma na rufe ta.
To lokacin da kuka ga gawan, ina kuka yi yunƙurin kai ta?
Ko taɓa ta ban yi ba.
Ba a kai ta asibiti ba?
Asibiti, eh, ai hukuma ce a lokacin aka kira mata shiga cikin maganar.
To bayan an kai ta gurin hukuman, an wuce da ita asibiti ko an dawo da ita ne?
Eh, gaskiya ban da masaniya a kai, tunda ni kaina ɗauke ni ma aka yi daga gurin baki ɗaya ma aka yi wani gurin da ni.
Baka san ko an kai ta asibiti ko ba a kai ta?
Gaskiya ban da tabbacin an kai ta ko ba a kai ta ba.
A cikin gidanka aka bar ta kenan har zuwa yanzu?
A'a, yanzu ina zaton a mutuwa da suka ɗauko ta.
Baka tunanin an kai ta asibiti?
A dole za a kai ta asibiti tun daga ta a mutuwa da ai.
To likita bai ce wani abu a kai ba?
Ni fa har yanzu a ƙadamin da ake kusan tun daga abin da na gani jiya, ni har yau akwai wakilai na wanda su suke aiwatar da komai, ban san komai a kai ba. Kawai wannan abin da na gaya muku, wallahi ba abin da hasali ma wayata ma ba ta hannuna tun daga jiyan har zuwa yanzu.
To a yadda ka je ka tarar da ita, baka ga wani halama ko an yi yunƙurin yi mata fyaɗe ba?
Eh to, alama ɗaya ne da zan iya ganewa, babu riga a jikinta. Shine abu na farko da na fito ɗin na zo na ƙwalla wannan iyo kafin kowa ya zo. Ne sa'a na tarar akwai zani akan ƙofar falon. To shine abin da na fara yin yunƙuri da farko na je na rufe ta.
Ita kuma yarinyar ƙaramar wanda aka ce ta faɗa rijiya?
An dai saka ta a rijiya.
An saka ta a rijiya.
Saboda rijiyar murfi gare ta, ba ta da ƙarfin da za ta iya ɗaga murfin rijiyar, barantana ta ce za ta shiga. Don ina da yaƙinin murfin rijiyar nan ya ninninka nauyin ta ma.
Ba za ta iya ɗagawa Za ta kai kamar shekara nawa?
Ba za ta iya ɗagawa ba. Za ta kai shekara 3.
Shi kuma ƙaramin fa?
Watansa shekararsa dai ɗaya cif.
An zo da asuba, a kiran sallar asuba zan yi alwala, aka yi waya aka ce mun, aka ce ka a gaya mu ma ni hawan jini gare ni, sai jikata da take gida a gaya mata, a gaya mata a ce gashi abin da ya samu Farida. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daga nan muka tafi.
To ke yar uwanta ce ko
Eh, ni yar uwarta ce. Tunda yarinya ta tana auren dan uwan babanta.
To da kuka ji labarin ya kuka yi?
Eh, sai muka tafi, muka ta kuka, muka je muka iske amma ta da ita.
Da menene sunanka?
Sunana Sa'adu Muhammad.
Yaya kake tsakaninka da wayannan bayin Allah?
Tsakanina da shi zaman lafiya ne, da ni da shi da matata. Dan yanzu 'ya'yana na neme su na rasa ma ina samun su a gidansa. Muna zaune zaman lafiya da ni da wannan gabaki ɗaya duka unguwanmu. Zama ne na amana muke. In wannan baya nan za a iya neman sa, za ka iya kiransa a waya, wani ban ganka ba ko kwana 2 haka. Wannan irin zaman muke. Mun dawo daga Janguza jiya, sakamakon shekaran jiya da jiya muna dan zama muna dan ɗora shayi. Shekaran jiya muka tafi Mai Takobi shan shayi, muka ce ba za mu zauna a nan ba. Jiya da ikon Allah dama mun kaddara za mu je Yan Kaba mu sayo kayan miya, to ba mu samu damar tafiya Yan Kaba din ba da wuri, kowa ya fita kasuwa. Sai muka ce bari in mun dawo ma tafi Janguza mu wuce farin mu a can. Ba mu tafi Janguzan nan ba sai wajen 8 da dan wani abu.
Ko za ka iya gaya mana me ya faru? Don mun ji labarin an ce kai ka yi yunƙurin bashi abin da zai buɗe ƙofa da shi game da wannan rasuwa da aka yi.
Ni kira na ya a waya ya ce, "Sa'ad, da Allah kana da sita wacce zan buɗe ƙofa ta?" Na ce ba ni da sita, amma bari in samu ma ƙarfe ko za a samu a gida. Na shiga na ɗauko mai irin abin da ake saran naman nan kamar ɗan gatari haka, da shi ya buge ƙyauren. Da ya buɗe sai muka ji na kuka yana cewa an kashe min matata, an kashe min matata. Shayi ne a hannuna, ba san lokacin da na saki shayin nan ba. Na je na same shi yana ta birgima a ƙasa. Ina shiga gidan ni kaina sai wannan makocin na shi ya rirriƙe ni. Da na ga abin da na gani hankali na ya tashi, na kama kuka sosai.
Kamar me da me ka gani kenan?
Abin da na gani, Na ganta a kwance, jini duk ya riga ya kwaranye a kan tayil haka. Wannan abin shine tayar mun da hankali, tunda ni tunda nake a rayuwa ban taba ganin wannan ba, kuma ban taba yin mutuwa kuka ba in ba wannan mutuwa ba wallahi. Da lokacin da mahaifina ya mutu ni ƙarami ne, ban fi shekara 2 ba ko 1. Haka ko ba zan tabbatar da mutuwa ba sai a wannan ita na gani kiri da kiri.
To wani irin ɗauki kuka kawo lokacin da kuka same ta a haka?
Ɗaukin da muka kawo, mun kira kwamandan mu na yan bijilanti, dan ni ma yanzu haka memba ne na bijilanti haka. Sai muka kira kwamandan mu muke gaya mai, da suka zo sai suka kira Bacirawa, da yake muna da alaka da su DPO, aka kira DPO na Bacirawa, aka kira na Dala, shi kuma na Dala kamun su zo ma duk suka kira na SAS na ina ne na Antidaba, duk suka kira su. Da suka zo kuma aka tsatsaura bincike haka dai an dan samu nasarori haka wanda ba za mu iya tabbatar da su ba sai sun zo sun mana bayani.
Da suka zo suka ganta a lokacin, fita da ita suka yi ko dai a gurin suka bar ta aka yi binciken ba a je ko ina ba?
Ai akalla za a yi wajen awa 2 kamun su ɗauke ta daga nan wajejen, duk da sai da kowa har na Bompai sai da suka zo, sannan aka tattara rahoto, sannan aka wannan. Amma dai kamun su zo, ita wannan yarinyar da take cikin rijiya, yar Malam Abba, ita an ɗauko ta daga cikin rijiya. Amma ni ma ban ga lokacin da aka ɗauko ta ba, saboda gidan ba zan iya ƙara koma ba. Wannan abin da na gani shine kawai abin da na sani.
To ka je asibiti?
Ba mu je asibiti ba, mu muna gida. Abin da muke yi a unguwa dai muna bincike ne akan unguwa haka.
Kun ji rahoton likita akan wannan rasuwa?
Ba mu ji rahoton likita ba.
Ku ji abin da aka ce ba?
Ba mu ji ba, tunda ba mu tuntuɓa ba. Mu dai burin mu dama a kawo mu mata jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Amma muna jiran su za su zo su yi mana bayani, su 'yan sanda haka da likita. Muna nan muna ta addu'a dai, dan jiyan dai mun yi addu'o'i sosai, mun yi sallah, mun roki Allah ya bayyana duk wanda yake da hannu a cikin wani al'amari.
Kuma a anguwar taku ba kwa zargin ko akwai wanda za su yi irin wannan aika-aika?
Eh, zargi da ake ciki, da taimakon Allah mun je da 'yan SAS da menene, 'yan sanda dai sun kai mota 10 ko 15 sun kawo mana ɗauki. Mun je duk wanda muke zargi haka mun sa an kama su, wajen mutum takwas an kama su yanzu haka ma suna a nan area tamu wanda suke zama a kemis din. Tunda da wajen ƙarfe 8 din ake magana, matar wannan makocin namu ta ganta har sun gaisa ma, ta an su magani daga kemis din. To wannan shi yasa muka je bakin kemis din, muka sa duk wanda yake zama a bakin kemis din aka kama shi, wanda bai da sana'a. Har mai kemis din ma da yanzu yana hannu.
Wanda kuke zargi kamar ta ɓangaren shi ne, abokan adawarsa ne ko faɗa haka?
Shi zargin da muke yi, misali ta je ta so magani ko bayan ta aka biyo ko ba mai kemis din ba ne misali. Shi mace ce, matarsa shi wannan din.
Okay, ita wannan.
Ita ta je ta so wa ita magani wacce aka jefa rijiya. Haka mu ba za mu tabbatar ba dai, zargi ne ake ci, komanda suka ba da, to har wannan mai kemis din aje a kamo shi da wanda ake zargi.
Za ku iya bayyana mana waɗanda kuke zargi?
Gaskiya ba za mu iya ba, dan ban san su ba, amma dai a bakin shagon ne aka ce da wane da wane suke zama, ana kama mutum ɗaya ce da wane da wane, to ni ba zan iya riƙe sunan su ba. Yauwa.
Mun gode. Malam, za ka iya gabatar mana da sunanka?
Sunana Kabiru.
Ko ya dangantakanka da wacce ta rasu?
Maƙotana ne, tsakanin gidana da nasu bai fi gida uku ba.
To ko za ka iya faɗa mana wani abu da ya faru game da rasuwanta?
Dai ta tana gidan mijinta tana zaune, aka zo tunda mu muna nan gida, ba gidan mijinta yana nesa da inda muke. Sai ɗan uwanta mijin nata ya kira ɗan uwanta ya zo, yana tunanin ko kulle gidan akai. Ba ta yi bacci, ya buga ba ta buɗe masa ba. To da ya je kuma sai ya je lokacin ya buɗe gidan ya tarar an yanka ta. To kuma shine da ya dawo mu sai ya gaya mana. Shine muka je muka tarar da abin da ya faru a can gidan.
To shin a lokacin da abin yake faruwa ba ku ji wani ihu ko kuwa ko wani faɗa ba?
Ba abin da muka ji, ba abin da aka ji akan yadda.
Kawai kun zo kun tarar da ita ta rasu ne?
Eh.
Ba hayaniya ko faɗa tsakaninta da waƴansu? Ko kuma irin iska ya tashi ɗin nan na ihu haka na kuwa?
Duk ba a ji wannan ba. Kuma ita ba mai rigima ba ce ba, ba ta da hayaniya. Haka take, silent ce ita, ba wai irin mace ce wadda take da hayaniya ba. Ballantana a yi tunanin ko rigima ta yi da wani ko da wata, ba ta da wannan. Haka zalika shi ma mijin nata mutum ne wanda yake mu'amala da mutane, Faran-faran, ba shi da rigima gaba ɗayansu.
Kamar misalin ƙarfe nawa abin ya faru?
Abin zargin da muke ya faru ne misalin ƙarfe 10 kafin 11 ta yi.
10 na?
Na dare. Na.
To a lokacin shi mijin nata ya yi?
Shi mijin nata lokacin da ya gani dai hankalinsa ya ɗimauta, don baya tantance a kwance yake ko a zaune yake, yana ta ihu, yana kuka, yana birgima. Ba dai shi da tunani wanda zai iya gane waye shi.
Da kuka zo kun tarar da shi ya shigo cikin gidan ne ko kuma yana ƙoƙarin shigowa?
A dai yana waje yana ta
Ka san idan dare ya yi iyali suna iya rufe ƙofansu, ya aka yi ya shigo cikin gidan?
Ɓallewa idan da ya zo yana buga mata domin ta buɗe, yana tunanin tana raye. To amma da ya ga bata buɗe ba shine aka samu abun buɗe aka ɓalle ƙofar. Ya je ana bikin abokinsa, sun je wajen harkar bikin za a kai ango. Bayan ma sun je an kai angon ya shine ya taho gida.
Na ji an ce an ɗauka 'yar an sa a rijiya.
Ha, eh.
An fito da ita a raye ko kuma dai tana cikin yanzu?
A ta mutu aka ɗauko ta. Ta mutu aka ɗauko ta.
To ita kaɗai ne a gidan ko tana da wasu abokan zama ko kishiya ko maƙota haka?
A ita kaɗai ce. A duk ba ta da wannan, ita kaɗai ce a gidan. Ba ta da kishiya. Yara ne ma dukansu tunda ba su fi shekara 4 zuwa 5 da yin aure ba.
Da aure.
Aha, eh. Kuma ita yarinya ce kaga ba ta fi shekara 18 zuwa
To a eriyan nan tunda kai maƙocinta ne ko kuma in ce ba kwa ji ana cewa tana hayaniya da wani ko tana da abokin faɗa?
Ala ba ta da wannan. Don ita ba ta da hayaniya, shi ɗin ma ba shi da yadda wajen neman kuɗinsa da inda ta yi rayuwarta da iyayenta da kuma inda ta je ta zauna take aure.
Mun gode.
Na'am.
Malamai maza da mata, yara da manya, a duk roƙon Allah. Wannan zalunci da aka shiga, a duk roƙon Allah, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Alhurman Annabi da Alƙur'ani, alhurman Annabi da Alƙur'ani, Allah ka dafa mana, Allah ka shiga cikin lamarin, Allah ka shiga cikin lamarin. Wannan zalunci ya yawa, wannan zalunci ya yawa, wannan zalunci ya yawa. Alhamdulillah, Allah ka ruwa mana sutura. Alhamdulillah.
Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano, to DSP Haruna Abdullahi, ya tabbatar wa manema labarai an kama waɗanda ake zargi, a yanzu haka ana nan ana bincike.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu.
Sunana Ladida Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Tubeless. Masu kallo, ku ci gaba da kallon Sirrinku Media don nishaɗantarwa da faɗakarwa.
Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media.
Ku kasance tare da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media. Thank you.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sunana Saratu Gidado, wadda duniya ta fi sani da suna Daso. Ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi-ɗuminsu daga Kannywood.
Sunana Baballe Hayatu. Ku kasance da wannan tasha ta Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi-ɗuminsu.
Salamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Shamsu Ɗan Iya.
Ku ci gaba da kallon Sirrin Media domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku.